Shin kai ma za ka iya yin auren mu'akkad ko kuma auren mutu'a? Daga cikinsu wanne za ka yi? Professor Ibrahim Makari ya yi magana zazzafa dangane da auren mu'akkad. To amma ni a nawa tunanin babu wani bambanci. Amma ban san kai meye ka fahimci abun ba. Zan so ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Bari mu ji abin da Professor Ibrahim Makari ya faɗa dangane da wannan aure na mu'akkad. Amma ni fa ina ganin kaman auren mutu'a ne aka yi wa a kwaskwarima. Amma ba zan ce komai ba sai abin da kuka ji. Mu je zuwa.
Ni a wajena wallahi tsoron Allah ne. Wasu ne manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗa wa zina yana da matukan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In dan ba su wata ƙofa mana za su iya su ɗan yi aure na ɗan lokaci, to wallahi ku je ku yi ba mutu'a ba, mu'akkat. Yace ku je ku yi abin ku, wallahi ya fi ku yi auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba. An san bambancin mut'a da mu'akkat ko? Gara kai aure na ɗan lokaci, za ka yi wata 6, 7, sai kai aure na wata 6. Na
Na'am.
Bambancin su kawai, mut'a idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau, sai agreement, aure za mu yi na daren yau kadai misali, da ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i, ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajul mu'akkad da dukkan anasu, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shi ne kawai bambanci. Na? Na ɗa? Kamar ɗa kenan? A to shi kenan, ɗansu ne mana. Rabo ya shiga, ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawan Khalij, ka san mutane abin da ake, ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in ya zo kai da shi ya maka tambaya sai kai masa, dan kar abu ya zama fitina kuma. Amma wallahi Larabawa da su ma suke da fitinan auren mata daidai ɗin nan, yawancinsu suna tafiya wasu ƙasashe sai su yi irin wannan auren, sai su je Sudan ko Misira ko Morocco. Larabawan Khalij dai in ka ji zai je hutu ba da iyalinsa ba, to zai je ne sai ya aure, ya ɗan yi wata 5, 6 da matar, sai ya bar ta ya koma ƙasansu. To amma dai koyaya dai, koyaya akwai alaman tsoron Allah cikin wannan, ko ba haka ba? Dan Allah ya ji tsoro kar ya faɗa wa abin da Allah ya hana, ya nemi wani abu wanda a ganinsa mafita ne a shari'ance, kuma mugun kishin matan ya haifar da ake wannan. Da a ce ba a sa buyut da zawabit da sauransu ba, kila da ba a sami wannan matsalolin. Na? Eh, zai sake ta ne, ita a wajen ta saki ne, shi kuma a wajen shi dama mu'akkat.